Za ki ƙara kwana a duniya ba. Zuciyata ce ta harba sau uku da sauri, ji ne kaina na juyawa. Ni ko uban me yasa na amshi wannan tayin ma? Yanzu dai gashi na hallaka kaina. To kin ji dokokinmu, sauran kin ji a gaba. Ɗaga mai kai kawai na yi alamun e. Yaushe? Ya tambaya lokacin da ya kwalalo min idanu. Laraba, na ba shi amsa a taƙaice. Ranar Asabar za ki fara kawo jarirai. To, na furta ba tare da wata fargaba ba. Ya ce, je ki ki ɗebi kuɗi san ranki, kun yi ban kwana da talauci. Tashi na yi na nufi wajen kuɗin ba tare da fargabar komai ba. Ban wani ɗauka da yawa ba, gudun kar in yi zari mijina ya gano. Bayan na ɗauka na dawo gaban mutumin. Wani kwando ya ɗaga ya fiddo da wata alewa ya miƙo min guda biyu. Bayan na karɓa na ce, wannan fa? Ɗan murmushi ya yi da ƙarfi ya ce, ba za ki taɓa iya fita daga gidan nan ba ba tare da kin sha wannan alewar ba, kasancewar ki baƙuwa. Amma in kika yi nisa a cikinmu za ki iya fita da shigowa ba tare da ita ba. Kuma in kina so za ki iya gwada fita ba tare da kin sha ba ki gani. Haka kawai na ji ina son in gwada ɗin. Juyawa na yi ina ƙarewa falon kallo. Ƙofofi ne barkatai. Can daga ɓangaren gabas na hangi wata makekiyar ƙofa. Na nufe ta a zatona ita ce ta fitar. Ina buɗe ƙofar na yi sauri na yo baya saboda wani makeken rami na gani marar iyakar zurfi. Suna ganin na yo baya dafe da ƙirji sai suka hau dariya. Bayan na ɗan daidaita nutsuwa sai kuma na sake nufar wata ƙofar. Lokacin na buɗe sai na ga hanya ce a miƙe doguwa, duk ƙwayaye sun haskake gun. A zatona nan ne hanyar. Juyowa na yi na musu murmushi tukun. Na shiga ɗakin na fara tafiya. Ɗakuna ne gefen hagun dama, ɗakuna ne gefen hagun da dama kamar wani hotel. Sai da na wuce kusan biyar, na shidan na fara jin kukan jariri. Ban tsaya ba gaba ɗaya. Ban tsaya ba, gaba kawai na yi. Ina zuwa saitin ɗaki na takwas na ji an ƙwalla ihu ta gefen dama. Ihun mace ne mai ƙarfi har sai da na razana na kulle kunne na. Kunnuwana a toshe na wuce ba tare da na buɗe ɗaki na ga mai ihun ba. Kafin in ƙarasa ɗaki na 12 na ga wani abu mai kama da dodo ya fito daga ɗakin ɓangaren hagun ya shiga na dama da gudu. Ai ban san lokacin da na ƙwalla ihu ba. Hannuna na karkarwa na fito da alewar na sa ta a baki na ɓace ɓat. Sai ga ni a ƙofar gidan. Mamaki ya cika ni sosai lokacin na juya na kalli gidan. Gida ne da aka yi shi tun baya da shekaru 3, amma mutane ba su taɓa zama a cikinsa ba. Gidan ya tsaru sosai, bene ne hawa biyu. Mutanen unguwar kansu suna faɗar cewa tunda masu ginin suka gama suka kulle har yau ba a taɓa buɗe shi ba, kuma ba a san mai shi ba. Na san gidan sosai kasancewar layi biyu ne tsakaninmu da layin. Gida na nufa ina tafe ina ta tune-tune. Ta wani ɓangaren ina tuna shikenan burina zai cika a rayuwa na zama miloniya. Wani ɓangaren kuma tunanin ina zan samo jarirai nake.
Wani mai doya da ƙwai na gani a hanya. Na ciri 1000 cikin kuɗin da na ɗauko na ce ya ban ta 500. Da sauri ya amsa ya zubo min tili guda a leda, ya ƙullo yaji daban a farar leda. Na karɓi doyar na ƙara gaba don murmushin jin daɗi na yi haɗe da cewa, haba, yanzu ne lokacin jin daɗi da more rayuwa. Yanzu sai in ci abin da raina ke so, in ci in sha in riƙe babbar waya, ni da tuwo sai dai kallo. Balle ma wani abu wai shi kwaki. Dariya na yi lokacin har ta ɗan fito fili. Ina ganin gida a buɗe na tuno ashe lokacin da na tafi ban ko rufe shi ba. Ina shiga na ga ɗakin da hasken fitila, alamun mai gidana na ciki. Wace amsa zan bashi in ya ce da ni daga ina nake? Na daɗe a wajen amma na kasa samo amsa guda. Kamar daga sama na ji an ce, sai yanzu kika ga damar dawowa daga yawon naki? Dum gabana ya faɗi. Juyawa na yi na kalli saitin da maganar ta fito. Mai gidana ne riƙe da buta ya fito daga banɗaki. Ta gabana ya zo ya wuce. Cike yake da ɓacin rai. Daga ka kalle shi za ka gane hakan, ba sai an faɗa maka ba. Ɗan murmushi na yi a zuciyata na ce, duk fushin nan nashi fa 5,000 kacal ta isa ta bashi haƙuri. Kai, kuɗi kenan, shi yasa nake son ku, zan kuma iya yin komai a kanku. Kuɗin da ke riƙe a hannuna na manna wa kes tukun na zari 5,000 na ɓoye sauran a ƙirji, wasu kuwa a haɓar zani, don ma ban ɗebo wanda za su fi ƙarfina ba. Da sallama cikin sassayyar murya na shiga ɗakin, a bakin gado na iske mai gidana. Zauna na yi a ta gefensa na dama na ajiye ledar doyar a gefena. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, ki fara faɗa min daga ina kike tukun, da kuma dalilin da ya sa kika ƙi yin tuwo, alhalin kuma kin san yau ranar da za a yi tuwo ne. Ki mun sahihin bayani, don in ban gamsu ba wallahi yau ba za ki kwana a gidan nan ba. Gabana ne ya faɗi lokaci guda na ji na fara gumi. Ɗan murmushi na yi na miƙa mishi 5,000 ɗin hannuna. Kuɗin me wannan? Ya tambaye ni yana kallon kuɗin ba tare da ya karɓa ba. Cikin murmushi na ce, mai gida kai dai ka riƙe mana. Nusaiba, ni fa ba zan karɓi kuɗin nan ba, ba tare da na san ko ma menene ba. Na ce, mai gida ba fa wani abu ba ne, Hajiya Talatu ce ta dawo daga Saudi Arabia ɗazun nan suka sauka ita da mijinta, amma shi ya juya ya koma. Za ta yi 'yan kwanaki ne ta ga 'yan uwa tukun su koma. Wannan kuɗin kuma cewa ta yi ta kawo ma a matsayin tsarabarka, ka san su 'yan gayu ba su cika riƙo kaya da yawa ba. Ni kaina ban san taya na ƙirƙiro wannan ƙaryar ba. Na yi mamakin ganin mijina ya hauta ya zauna. Bayan ya karɓi kuɗin ya tusa a aljihu ne ya juyo yana mun ɗan murmushi jin daɗi haɗe da cewa, kai amma fa na ji daɗin rashin sayo tsarabar nan. Ana samun 5,000 a tsaraba, ai wallahi ko gobe ba zan yi fatan a sayo tsarabar ba. Dariya na ce, kai mai gida, to ka san irin tsarabar da za su yo ne? Wataƙil ai da suka samu damar yo tsarabar da sai ta baka mamaki. Domin fa mijinta babban likita ne a can Saudi Arabiyan ɗin. Kai gaskiya tana cikin dola. Tambayar da mai gida ya watso min ce ta sa na ji kamar komai ya rushe.
Cewa ya yi, "Nusaiba, wannan ita ko wace ce? Ko 'yar uwarku ce? Ni ban taɓa sanin ta ba ma." Sai da na tattara natsuwata tukun na ce, "Maigida, ai ba lallai ka san Talatu ba, domin tun kafin mu fara soyayya da kai suka yi aure, kuma mijin ya ɗauke ta suka tafi can, bana suka dawo. 'Yar kawuna ce." Gudun kar ya ƙara jefo wata tambayar ya sa na jawo ledar doya na ce, "Maigida, ka ga har da doya ta sa aka sayo mana, yau dai ba cin tuwo." Dariya ya ce, "Kai, amma wannan mata Allah ya saka mata da alheri." Murmushi na yi haɗe da cewa amin. A zuciyata na ce, lalle wannan ya kamu. Doyar muka ci muka ƙoshi muka yi saura. Bayan ya yi sallah ni ma na yi tawa har da ramuwa. A ranar kwana na yi cikin tunanin inda zan ringa samo jarirai. A ranar kwana na yi cikin tunani inda zan ringa samo jarirai. Ni dai Najib ce mata na yi, ki je gidan su an yi sabuwar haihuwa.